Right, so alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wato kasancewa a wani sabon bidiyo. Or welcome back to my YouTube channel. Idan sabo ne kai, make sure that ka yi subscribing kuma ka danna wato notification bell yadda duk yadda na sa sabon abu za ka sani. And saura wata ɗaya 2025 ya ƙare and za mu shiga 2026, and this 2026 insha Allah abubuwa da yawa za su zo back to back. So a wannan bidiyon zan yi magana akan yadda Rebate Board za su taimake ka wajen increasing profit naka as a trader and ta kowane fanni ya Rebate Board za su baka wato taimako and why kake buƙatar Rebate Board. Su wane ne ma Rebate Board tukunna a farko? So Rebate Board wani platform ne wanda su ba prop firm ba ne, su ba broker ba ne, su ba exchanger ba ne, ba wani platform ne wanda suke tsargi gaskiya har wutsiyarta. Na ce gaskiya har wutsiyarta shine platform ne wanda suke reviewing su ma recommending wani platform da kake amfani da shi ko kake buƙata a matsayinka na trader. Misali prop firm ne, exchanger ne, broker ce da sauransu. Idan suka ma recommending ka yi amfani da link ɗinsu as affiliate, sannan za su dinga dawo ma da kaso 50% na gaba ɗaya commission da za su samu lokacin da ke amfani da link ɗinsu. Wow! Ka taɓa jin irin wannan? Na so su Rebate Board lallai sun zo ne akan taimakon traders, kuma nasarar traders shine abu nasu na farko da suka sa a gaba da abubuwa da yawa bayan wa'annan wanda suke akan Rebate Board. So kamar yadda muke gani, wannan shine home page. Kana shigowa abin da zai baka zai fara nuna ma kenan, wanda idan ka duba misali daga home page zaka ga akwai code na top offers da ake da su na prop firm, kamar yadda aka ce "Get paid to trade, compare, purchase and cashback." Wannan lokacin da kake trading or purchasing through Rebate Board za ka samu kuɗaɗen shiga. Trade smart and cashback on prop firm purchases, brokers, trade and exchanges all in one platform. Verified listings, 50% cashback on every purchase and trade, trusted by real traders. So code Rebate 50% cashback plus. So za ku ga exclusive offers da ake da su. Akwai prop firms kamar Street Market, Blue Guardian, Four Traders, FSPy, Blueberry, Marvin, Are You the One or You Are the One, God Funded and da sauransu. Suwe Funded, duk ga sunan. Ga kuma discount da zaka samu lokacin da kai amfani da code na Rebate lokacin siyan wannan account din, ko kuma daga nan kai clicking akai zai kai ka siya. So kuma bayan ka samu wannan discount ɗin da suke yi nan, wanda da iya code ɗin Rebate Board zaka same shi, still kuma Rebate Board za su dama da kaso 50% na abin da suka samu lokacin da ka sai account. Kamar yadda kuke gani, Rebate Board is being featured on Myfxbook. Kowa ya san Myfxbook. Za ku je ga reviews da yadda mutane suke bayani a kansu da yadda mutane suke jin daɗin al'amuransu. So yanzu mun fara da kamar CT Traders. Lokacin da ka zo yanzu kun ga muna da wani CT Trader wanda shine yake na farko. Abin da zai ƙara burge ku ku yi trusting Rebate Board shine yanzu kun ga akwai CWA Fund, akwai Marvin, akwai su Funding Pips, duk suna nan akai, amma ga FTMO, ga su da waye, amma za ku ga CT Trader da Blue Guardian su ne a sama. Mai dalili? Saboda su kaɗai suke da reviews da rating. Kun ga kenan ana sa muku top one ne based on abin da al'umma suke faɗa. Then daga haka kai ma za ka iya karɓa ka yi making decision naka. Kun ga yanzu trader ya yi, wani trader ya sai 5K account na Blue Guardian instant, ya yi saving $8 da code na Rebate da ya amfani da shi. So misali daga nan zaka iya cewa sign up ko ka ce view. Yanzu bari mu gwada budewa, za mu ga bayanai akan CT Trader. Idan muka zo za mu ga bayanansu, ga tsarukansu, ga yadda bayanansu suke. Za ka iya karantawa ka duba inda wani abu da baka gane ba ko kike son ƙarin bayani deep, za ka iya zuwa website nasu. Za ku ga profile details, ga website nasu, ga country da yadda suke da trading da leverage nasu da payout structure da platform da suke offering da asset da suke bayarwa, ga pros and cons, wani abu da suke da shi mai kyau da wani abu da ba shi da kyau. So idan ka zo nan kuma za ga reviews na mutane, me mutane suke cewa a kansu. Kun ga wannan reviews ne na mutane, wanda abin da zai burge ka shine ba wai kawai iya an yi reviews ba. In mutum ya zo ya bayanin sa sai ya ba da proof na cewa eh, ya ma taɓa yin amfani da wannan platform ɗin tukunna har da zai iya zuwa ya zo ya magana ya bayani a kansu.
Kun ga daga nan za ka ɗauki bayanin da mutane suke faɗa, me mutane suke cewa kansu, ka yi amfani da shi wajen yanke decision naka. Ga comment, ba wanda ya comment, za ka iya yin comment a nan, ka rubuta sunanka da email ɗinka, ka yi comment, ka ce kai ma ga abin da kake gani a kai, ko ga wani abu da kake gani na gyara, ko ga wata matsala, ko ga za a gani kuma mutane za su gani. So in kai buy now zai kai ka can, wanda da mafiya yawa idan ka tafi zai kai ka tare da discount ɗin ma, ba sai ka sa wannan code ɗin ba. In kuma direct ka je ka shiga ka sa wannan code ɗin, dole ne sai ya zama ka yi amfani da wannan code ɗin ko da wannan link ɗin, da wannan ne zaka samu wannan cashback da ake bayarwa na 50%. Wannan akan prop firm kenan. Su lokacin da kai purchasing, abin da suka samu na commission shine za a baka, ba adadin trade naka ba. Mu fahimci yadda cashback ɗin yake aiki. Duk lokacin da kai purchasing, wani abun burgewa shine lokacin da ka zo ka sai account ta hanyar wannan Rivet ɗin, za ka dawo ka ce a shikenan, ko ka yi wa support ɗinsu magana ga email ɗinsu, ko ka je Discord. Idan ka je ƙasa akwai Discord, ko ka je Discord channel nasu, ko ka je Telegram channel nasu. Idan ka je Telegram channel ka yi magana, in ka je Telegram ma za ka ga ina cikin admins, za ka yi magana insha Allah, ka ce to gashi na sai account, gashi gashi gashi, ka ba da proof ɗinka, Rivet Bot za su zo su duba, kai ma za su dama da magana tare da screenshot na abin da suka samu lokacin da ka sai account da latest na komai, sannan su raba biyu su baka rabi a wullo ma shi cikin wallet ɗinka ta Rivet Bot. Lokacin da ka zo kai register kai komai, za ka samu wallet ta Rivet Bot. Daga nan za ka dinga tara kuɗinka. Duk lokacin da suka kai adadin withdrawal, za ka yi withdrawal, ka cire kuɗinka kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. So bayan wannan akwai future prop firms wanda ga kamar Funding Ticks, ga su suna ciki. Idan kana, if you are trading futures, yanzu zaka samu wajen 40% discount in kai amfani da Rivet, da kalmar Rivet. Idan kana trading crypto, akwai crypto prop firm, ga crypto prop firm shi ma a wato Prop W, zaka samu 5% discount idan kai amfani da link. Shi automatic ne ma, baka buƙatar code, kana danna buy, in ya kai abin nan zaka samu. Sannan idan ka siya, Rivet Bot za su baka 50% discount. So sannan akwai brokers. So idan muka zo brokers, za ku ga akwai brokers tops, ga su nan. Akwai Exness, HFM, XM, Just Market, Bletax, Ultima Market, Headway. Wa'annan su kuma yaya su yake aiki? Sign up za ka yi. Idan ka yi sign up ka buɗe, za ku ga cewa ga wa'annan su ne, shine top one. Bari mu buɗe Exness, shine number one. Okay, network. Bari mu je home. Exness shine number one. Misali za mu ce view details. Exness shine number one. Ga bayanai akan Exness da account ɗinsu da yadda suke operate. Za ka zo ka ji bayanai da tsarukansu da yadda suke zuwa nasu. Ga stars da suke da shi, suna da mai wajen 4.0 rating. Ga mutanen da suke bayani a kansu. In ka zo za gani go to broker, you can read more. Gashi mutum customer care ɗinsu yayin rating nashi, trading condition nashi, wani rate ya bashi da sauransu. Za ka karanta a nan, kai ma ka yanke decision naka. Kuma za ku ga da proof of use, mutum sai ya kawo proof of use na abin da ya yi, wanda za ka iya buɗewa kai ma sai ka ce okay, to shikenan, bari mu gani network. So idan ka taɓa nan zai kawo ka, za ka buɗe hoton, za ka gani cewa ga proof of use na mutum. So idan kai sign up, lokacin da kai creating account, idan ka creating account da su, automatically za ka je ƙarƙashin Rivet Bot. So daga wannan lokacin baka buƙatar ƙara yin aikin wani komai, kawai automatic ka shiga ka yi qualifying na Rivet. Duk lokacin da ka shiga trade, ko losing ko winning, in dai ka buɗe trade ka rufe, so wannan commission da zaka biya na spread da kake biyan broker, broker za su ba su wannan wani abu daga ciki. Wannan abin da za su ba su daga ciki, kaso 50 kai tsaye zai dinga dawowa trading account ɗinka, ba tare da ka canza strategy ko ka yi wani abu. Yadda ka saba yin trading, kaso 50 zai dinga dawo account ɗinka automatic a ranar. Wani sati ɗaya maximum shine, amma sai irin su Exness, su Just Market, ranar su HFM, a ranar kuɗin zai dawo cikin trading account ɗinka duka. Saboda haka idan kai trading da kai wa generating wa Rivet Bot $10 a commission, $5 za ta dawo ma Rivet Bot, za su riƙe $5. Idan kuma already kana da account da wa'annan, za ka yi linking account ɗinka ne. Wasu idan ka duba, bari mu ga wannan.
Akwai bayanin steps ɗin. So kamar wannan ba a sa bayanin ba. Akwai bayanin steps yadda zaka kai linking account ɗinka. Idan ma baka san yadda zaka kai linking account ɗinka ba, kowane broker da ka gani a nan, idan ka gan shi a nan kuma kana amfani da shi, za ka yi wa Rivetbot magana. Hanya mafi sauƙi ko ta email, ko hanya mafi sauƙi Telegram. Kana shiga Telegram channel ɗinsu ka yi magana, za a yi responding naka. Mostly ma, yauwa, kun ga Telegram ɗin, mostly ma za ku ga a watakil ni zan yi magana a wannan lokacin. Then ko Discord, in ka je Discord, in kana so kawai kai kaɗai kake so a yi wa magana, za ka iya zuwa Discord. Idan ka shiga Discord, sai ka creating ticket, ka ce ga matsalar da ka zo da ita, sharp sharp za a baka guidance na yadda za ka yi kai linking account ɗinka. Wannan akan wato a brokers kenan. Kuma duk wani broker da ka gani a nan wajen, ko ka creating sabon account ko in kana da account, za ka yi linking nasa, za a yi guiding naka, za ka yi qualifying to wannan kuɗin da za ka dinga samu na kaso 50. Haka exchanges, if you are trading with exchanges, kana da Bitget ko BingX, shi ma idan kai wa Rivetbot magana, za su guiding ɗinka yadda za ka yi linking account ɗinka, ko kuma za ka yi creating sabon account, za ka yi qualifying na 50% na commission duk da suke earning. Bayan nan akan Rivetbot akwai comparison. Shi wannan comparison ɗin zaka zo ka haɗa abu biyu ne. Let's say mu ce prop firms, sai muke so mu ga, sai nake so in ga cewa to da Funding Pips da Marvin, ina so in ga tsakankanin su kowanne wani service yake bayarwa. Kun ga yanzu ga category Funding Pips da waye, sai ga rating nashi, ga country, ga waye, total reviews da aka yi da bayanansu da waye. Comparing, idan ka haɗa za ga cewa kowanne, sai ka zaɓi wanda ya fi ma. Haka zalika za ka iya yi a tsakankanin brokers, haka zalika za ka iya yi a tsakanin exchanges ko crypto prop firms ko waye. Duka tsakanin wannan brand da wannan brand za ka iya yi, ka duba ka ga wanne ne ya dace ka yi amfani da shi. In ku duba kuma akwai blogs. Idan ka shigo blogs a nan za ka karanta abubuwa masu matuƙar muhimmanci, ga su nan: why traders lose money by ignoring how lifetime cashback, why kaza kaza, understanding spread, leverage, execution, how to choose a broker, wa ga su nan abubuwa. Akwai abubuwa masu muhimmanci da zaka karanta ka ƙaru a ciki. So bayan wannan, abu mai muhimmanci shine akwai report akan Rivetbot. Zaka iya zuwa ka ce na zo zan yi reporting. Kai ma zaka iya yin review, ka kuma manta cewa zaka iya review, ka ajiye me kake tunani akan kowane brand. Idan ka shiga kansa, zaka zo ka ce to shikenan, ina da matsala da kamfani kaza da kamfani kaza, ka kawo proof da hotunan ka da komai na reference ka tura. Rivetbot za ta zo ta kula, ta bincika, ta bibiyan ma wannan broker din ko wannan prop firm din ko waye, ta da tabbatar ta neman ma haƙinka, ko kuma ta gane waye mai gaskiya tsakanin ka kai da shi. Kun ga wannan ita ma feature ce mai kyau. In dai kana amfani da wani broker da ka san yana kan wannan Rivetbot ɗin ko exchanger ko prop firms, idan ka zo kai reporting, za su bi ma kanin labaran ko za su tabbatar an bi ma haƙinka. Sannan ga pips calculator, za ka iya ga lot size calculator, yadda za ka zo kai lissafin pip, yadda za ka zo kai lissafin lot size, yadda za ka gane ya lot size yake da sauransu. So wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da Rivetbot suke da yadda Rivetbot suke aiki. Idan kana da wata tambaya, za ka yi dropping a comment ko ka yi joining Telegram link nasu, ko kuma ka yi min magana kai tsaye. Zan tabbatar na yi guiding ɗinka wajen ganin cewa kai ma ka amfana daga wannan lallai garaɓasar da take faruwa, wanda kusan kowa na buƙatar Rivetbot yanzu, domin za su rage ma, su ƙara ma kuɗin shiga, za su rage ma yawan cost da kake biya na charges wajen siyan prop firm, trading da kuma crypto ko exchanger. Mu haɗu a bidiyo na gaba.